Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan gabatar da ɗan ƙwarya-ƙwaryan bayani akan da ɗimbin tarin amfani da gamji yake da shi ga lafiyar ɗan adam.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Babu shakka gamji wata itaciya ce wacce Allah ya albarkace mu da ita, musamman a yankunan ƙasashe irin na Hausawa. Sabida haka tana da amfanunnuka masu ɗimbin yawa, sai dai kawai mu kintata mu faɗi iya wanda ya samu. Daga cikin kirarin da ake wa gamji za ku ji ana ce mata sha sara sha sassaƙa, ko kuma a ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho, ma'ana dai tana da tsawon rai kenan ita itaciyar gamji. Sabida haka tana da fa'idodi da yawa tare da sinadarai masu matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Insha Allahu zan kawo wasu daga ciki gwargwadon hali domin al'umma su amfana in Allah ya so ya yarda. Sabida haka ita dai itaciyar gamji tun daga kan ganyenta har izuwa sassaƙenta da kuma wato saiwarta, kowanne yana da irin nasa amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin irin amfanunnuka da gamji yake da shi, sassaƙen gamji ana amfani da shi domin ƙarin jini, ma'ana ana shan sa domin ƙarin jini ga mutumin da yake jini ya ɗan yi ƙaranci a jikinsa, ko kuma kana wata rashin lafiya wacce take ƙarar da jini nan da nan, kamar irin su wato sikila, kamar irin su typhoid da makamantan haka. Ana iya yin amfani da sassaƙen gamji a riƙa jiƙawa ana tacewa ana sha, ba dafawa ake yi ba, kuma ba sai an sa jar kanwa ba. Iya shi kaɗai za a riƙa jiƙawa ana tace ruwan ana sha sau biyu a rana, shi ma in Allah ya yarda yana aiki a kan irin haka. Sannan daga cikin irin amfanin da sassaƙen gamji yake da shi, ana amfani da shi wajen maganin basir, amma basir ɗin ba kowane iri ba, basir wanda yake cunkushe ciki ta yanda mutum zai riƙa jin baya iya cin abinci, ko kuma irin basir wanda zai kasance wato yana sa yawan bushewar leɓe, ko wanda zai hana ka jin yunwa kwata-kwata. To irin wannan shi ma ana tafasa sassaƙen gamji tare da jar kanwa. In Allah ya so ya yarda ana sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da dare, za a samu sauƙi daga irin wannan matsala da yardar Allah. Sannan ana iya yin amfani da sassaƙen gamji a wajen magance rauni, ma'ana gyambo. Mutum ne sai ya haɗu da wata lalura ta rauni wanda ya daɗe ya ƙi warkewa, an yi maganin ya ƙi warkewa, to za a iya samun wato ainihin garin sassaƙen gamji tare da garin sassaƙen bagaruwa, sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa, daga nan sai mutum ya riƙa sha kuma ana barbaɗawa a wannan rauni. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi salin alin da yardar Allah. Haka kuma Game da mutanen da suka kasance suna buƙatar samun wani abu mai kama da kamar a ce irin kaifin hannu, ya zamana cewa idan wata sana'a kake yi ta hannu, ya zama duk abin da kai da hannunka, abun nan ya zama ya samu karɓuwa a hannun mutane. Amma a kula, wannan magani ne ba sihiri ba. Don haka za a iya samun ganyen gamji, sai a riƙa sa shi a garwashi, mutum yana turara hannunsa. In Allah ya so ya yarda, zai samu kaifin hannu a cikin duk wani abu da yake yi, in dai wanda ya danganci harkar jama'a ne, kamar kasuwanci ko wata ƙira ko wani gini da dai makamantan haka wanda za ka iya yi sana'ar hannu, insha Allahu za a samu abin da ake so da yardar Allah. Sannan kamar abin da ya danganci wato ainihin ƙunan wuta, mutum ne sai ya zamana ya ƙone, ƙunan nan ya ƙi warkewa, ko kuma a'a, ƙunan ba a so ya daɗe bai warke ba. Abin da ake amfani da shi shine wato kaucin gamji tare da kimba, kimba irin wacce ake siyarwa wajen masu siyar da citta. In aka samu waɗannan abubuwan guda biyu, sai a haɗa su waje ɗaya a daka, sai mai lalurar ya riƙa sha, kuma ana iya barbaɗawa a wannan ƙuna, amma sai an kwaɓa da man zaitun. Za a sa garin maganin a cikin man zaitun, sai a riƙa sawa a wannan ciwo. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi a cikin lokaci wanda yake ba mai daɗewa ba, insha Allahu. Sannan kuma sai babban magani daga cikin irin magungunan da ake amfani da gamji a cikin yardar Allah. Mutumin da Allah ya jarrabe shi da yawan saɓo, ya zamana cewa yana yawan ayyuka irin na saɓawa Allah mahalicci, kuma sai ya zamana cewa abun nan yana ci masa tuwo a ƙwarya, yana so ya daina. Saɓo zai iya zamantowa kowane irin saɓo, in dai kana yi kuma kana son ka daina, in dai Allah ya sa kana da rabon dainawa, abin da ake amfani da shi shine za a nemo saiwar gamji, za a nemo ganyen gamji, sannan sai a samu wato saiwar kainuwa. Kainuwa irin ta cikin rafi wacce take fitowa, in aka tsamo ta sai a daddatse waɗannan ‘yan jijiyoyin nata waɗanda suke cikin ruwa, sai a shanya su bushe. In sun bushe sai a daka tare da saiwar gamji da ganyen gamji. Idan aka daka suka yi laushi, sai a riƙa ɗiba ana sawa a ruwa ana sha, kuma mutum yana shafe jikinsa da shi. In Allah ya so ya yarda, in dai mutum yana da rabon daina wannan saɓon a duniya, to insha Allahu ta'ala zai daina aikata wasu abubuwa irin na saɓawa Allah da yardar Allah. Insha Allahu wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanunnukan da gamji yake da shi. Amma akwai amfanunnukansa masu tarin yawa, su kamar irin yanda ake amfani da shi wajen ayyuka irin na maganin sihiri, abubuwan lalata sihiri da magunguna waɗanda suke zamantowa wato na tsarin kai daga irin al'amura na shaiɗanu da makamantan haka dai. Akwai abubuwa dai da yawa, lokacin ne ya ɗan yi mana ƙaranci, ba za mu samu gabatar da su gabaki ɗaya ba, sai dai ɗan wanda ya samu, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.